Mu wannan gwamnati za mu ci gaba da yi mata addu'a ta zalunci da ta yi muna. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ka isan muna in har gwamnati ba ta biya mu kuɗaɗen mu ba wanda mun ka zuba mun kai gini.
Wannan zalunci ne aka shirin shirya mana, Dr. Dauda Lawal Dare. To ka sani, wayannan magoya bayan ka ka farga, suna magana cin amana wa'yan dugadugan yara. Allah ka isan musu da isatai.
Wannan abu da gwamnati ka shirya zalunci ne karara, zalunci ne, kuma mu ba za mu yarda da zalunci ba. Za mu tsaya da ƙawahunmu saboda muna da marayu waɗanda da wannan ginunuka ne muka ba da haya, muna biya musu kuɗin makaranta da kuɗin abinci. Sunana Abubakar Aliyu Kuriya, ni mazanni ne na garin Kuriya Madaro. Mahaihinmu ya mallaki wannan wuri ne ta dalilin aiki da ya yi shekara 35. To kuma yanzu gwamnati ta zo ta ce za ta rushe wuri. To kuma ga gwamnati sun ka sai wurin nan, gwamnati ta ba su dama su yi gini yadda gwamnati ta tsara, haka sun kai shi. To ba gwamnati ba ta da wani cikakken dama na ta zo ta rushe wuri sai in ta biya masu wurin nan koko ta ba su wani wuri. Wannan abu da gwamnati ka shirya zalunci ne karara, zalunci ne, kuma mu ba za mu yarda da zalunci ba. Za mu tsaya da ƙawahunmu saboda muna da marayu waɗanda da wannan ginunuka ne muka ba da haya, muna biya musu kuɗin makaranta da kuɗin abinci. Duk wanda ya shirya wanga zalunci tun daga gwamna har ƙasa, mu ba za mu yahe mushi ba, kuma ba za mu yadda ba, kuma za mu shiga kotu. Ko da zai yi suspending ɗinmu, za mu je kotu, kuma za mu tsaya, kuma za mu nemi haƙƙinmu. Saboda mi? Saboda kuɗi ne mun kasa an ka gina. Don haka ko dai a biya mu ko kuma a ba mu wani wuri mu zauna mu gina don domin kasuwancinmu. In ba haka ba, mu wannan gwamnati za mu ci gaba da yi mata addu'a ta zalunci da ta yi muna. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ka isan muna in har gwamnati ba ta biya mu kuɗaɗen mu ba wanda mun ka zuba mun kai gini. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Abdullahi Isa Cikauri mai nama, bakin sabuwar kasuwa. Mun mallaki wannan waje zuwa ga mahaifinmu, ba mu san wani waje ba wanda muka takama da shi wanda za mu zo mu tarbiyyantar da yaran ga mu ba su ilimi a kai. An waye gari gwamnati wasu daga ciki sun nuna goyon bayan zalunci na a ci haƙƙin marayu. To muna goyon baya ga gwamnati, Dr. Dauda Lawal Dare, baka san da wannan zalunci da an ga shirya ma wa'annan marayu ba. To muna neman haƙƙinsu don Allah da a gaugauta biyan su, a ba su diya, ko kuma a dibi ɗayan gehen yana da maslaha wadda za a duba ɗayan hannun ba tare da an taɓa musu dukiya ba. Wannan taɓa dukiya zai taɓa wannan rayukan waɗannan yare da dama, ba ma su kansu ba, hatta da mu baki ɗaya da uwayenmu da dukkanin wanda muke cikin wannan ahali, cikin wannan gida. Ba tunan asiri ba, wallahi wannan waje ko da shekara za ta karewa mun ci bashi wanda za mu riƙe ma yaran ga mutuncin su mu kai su makaranta. To an waye gari wani gida ne za mu taya mu ce a taimaka mana mu biya mu yaran nan kuɗin makaranta? Wannan zalunci ne aka shirin shirya mana, Dr. Dauda Lawal Dare. To ka sani, wayannan magoya bayan ka ka farga, suna magana cin amana wayan dugadugan yara. Allah ka isan musu da isatai. Duk wanda ya roshe wannan gida na wayannan yara, shi ma muna goyon bayan Allah shi roshe mai nashi gida. Abun nan yana muna zahi sosai bisa ga yadda an ga zo an ga ce za a buge mana gida ba tare da an ba mu diya ba, ko kuma an ba mu wani waje wanda za mu taho mu ruha ma yaran na asiri. Allah ya ruha mana baki ɗaya. Don Allah muna kira da wannan gwamnati ta dube mu da idanun duba da rahama. Wannan aiki an ɗauko shi ne domin mu, domin ƙasa baki ɗaya ta ci gaba. To wasu daga ciki, tsakani da Allah, an cutatar da su. Mu ba wai kira ba da wai ba mu hana gwamnati ta yi ayyuka na ci gaba.
Muna goyon bayan ta 100%, amma yanzu an waye gari an ce mana mu cire wajenmu ba tare da wata diya ba wadda za a cewa mun riƙe, mun kai wa'annan yara makaranta, mun ba su abinci. To, muna kira da gwamnati, akwai ɗayan hannu wanda bai da upstairs da sauransu. Don Allah muna kira ga gwamnati da ta dubi kukanmu, ta dubi maslaha wadda za a yi a ce yaran nan sun tsira da wajensu. Duk abin da za a bamu, wallahi mu bai kai mana da darajar wanga waje ba. Haza wassalam.
Lokaci muna a wannan wuri, wato a kan titin da ke hitowa daga bayan wato King City Hotel a kasuwar 'yan katako zuwa wannan wuri, inda wato daidai da gidan marigayi Alhaji Isa Cika Wuri Mai Nama, inda ake gudanar da wani aiki na gyaran titi wanda gwamnatin jihar Zamfara take yi a daidai wannan lokaci. Wanda lokaci muna tare da wasu bayan Allah waɗanda suka kira mu domin isar da wani sako. Za mu so ka gabatar da sunanka da kuma meye makasudin a kiran mu a daidai wannan lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Rabi'u Aliyu Ubandoma Kuriya. Mun gayyato wannan gidan talabijin, online talabijin, ba don komai ba don mu isar da saƙonmu zuwa ga gwamnati da kokenmu. Muna kira ga wannan gwamnati mai albarka wadda a cikin adalcinta ne take raya gari, take raya karkara da ayyuka. Muna ma mai girma gwamna fata na alheri a cikin wannan ƙudura nashi na raya gari. Muna kira ga mai girma gwamna da ya dibe mu da idon rahama akan wannan aiki da ya taso daga airport zai je Government House na dual carriage da za a yi wurin nan. Idan mai girma gwamna suka diba al'ummar jihar Zamfara, wannan wuri yawancin shi duk na marayu ne. Nan mun tara kannanmu ne, dukkan mu marayu ne waɗanda mun ka mallaki wannan gauri ga iyayenmu, kuma Allah ya musu wafati. Muna da ƙananan yara da an ka ban muna waɗanda wannan wuri da shi muke biya musu kuɗin makaranta duk shekara. Kuma an zo za a rushe wurin nan, an ba mu umarnin mu cire kaya a rushe wuri, babu wani bayani takamaimai wanda za mu riƙewa a matsayin hujja. Mu mun san bisa ga adalci na wannan gwamnati za ta duba, ta dube mu da idon rahama, sannan a muna adalci. Dukiya, duk yanda za a ɗauki kuɗi a bamu ga wannan ƙaddarori namu, ƙaddarorin mu sun himu da wannan dukiya, domin waɗannan ƙaddarori da su muka dogara yawanci yanzu da muke kula da ƙannanmu. Kuma mai girma gwamna ya dibe mu da idon rahama ga wannan al'amari. Sako na biyu da za mu ƙara isarwa ga duk al'ummar jihar Zamfara, da su sa wannan abu ya isa ga saƙon da muke so ya kai wurin da muke so ya isa. Kamar yadda na faɗa sunana, wannan Abdullahi Isa Cika Wurin Mai Nama, wanda shi ma marigayi suka Isa Cika Wurin Mai Nama, Allah mai wafati, aƙalla ya bar yaro ya kai 32, kuma wurin nan suke dogara da shi suna biya ma su kuɗin makaranta. Wanda ya ce a raba mu da wannan wuri, so ba babban gibi ne an kai makaratun ƙannanmu, saboda hannu da yawa shi yake riƙe cinciya. Idan mun ka ce a rushe, idan ka ce a rushe wannan wuri, ba a ba mu wani wuri ba domin mu kafa wata masana'anta da yaɗan yara za su dogara gare ta, to mai girma gwamna, ka rushe duk waɗanga marayu, ka rushe su gaba ɗaya, ka rushe future 'yansu. Wanda mai girma gwamna, muna cikin waɗanda mun kai ƙoƙari wurin kawo gwamnatinka. Ni ba bakon huska ba ne ga siyasar gwamnatin wannan. Na iya ƙoƙari na, kuma mai gidan mu kayan Allah mai rasuwa, shi ma ya ƙoƙari ne ga wannan gwamnati. To Allah ya karɓe su, mu yanzu marayu ne. Muna neman wannan gwamnati ta mana adalci, a taimaka mana bisa ga adalcin gwamnati, a ba mu wani wuri, saboda aiki idan gwamnati ta yi na raya gari, na raya gari ne, ba kuma mai cewa ba a raya gari. To muna nemo ga gwamnati bisa adalcinta a ba mu wani wuri da za mu sake kafa wannan masana'anta, saboda wannan allocation ɗin a lokacin mulkin Mamuda an ka ba da shi, an ka takkar da su lokacin da za a yi Rimin Bakura, za a yi wannan asibitin.
Aka ba su allocation nan wurin, kuma sun ka zo yadda gwamnati ta ba su dama su uwayenmu su gini, skating inda an ka ba su su yi gini, exactly yadda gwamnati ta ba su haka sun ka aiwatar da wannan gini, sun ka kashe dukiyoyinsu. Kamar shi Alhaji Isa Cika Wurin Mai Nama dan kasuwa ne, a nan yanzu ba abin da ya sani in ba kasuwanci ba. Ni ko mahaifina ma'aikacin gwamnati ne, shekara 35 yana ma gwamnati aiki har ya ritaya. Duk zuwa ta ce ya tara wanga wuri, ya gina wanga wuri domin ya dogara da kai ne, kuma sai lokaci Allah ya kira shi ya koma wurin mahalicce shi. So wannan wuri ya koma hannun magada. So idan ya kasance an rushe wannan wuri, mai girma gwamna, babu wani takamaiman compensation da za a basu, kuma a basu wani wuri da za su yi gini. Wallahi ina mai tabbatawa, mai girma gwamna, an rushe future na karatun waɗannan yara, saboda da wannan wuri sun dogara a dinga biya musu kuɗin makaranta. Muna kira ga wannan gwamnati mai adalci da dube mu da idon rahama, kuma muna fata wannan gwamnati Allah ya mata jagoranci, Allah shi taimake shi, Allah ka riƙa da hannun shi. Don Allah muna neman taimako a mana wannan adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya tsira?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.